Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. An ɗora kan maganan mu na Abu Lubaba wanda ya je Ibn Abdul Munzir, wanda ya je wani Bani Qurayza ya nuna musu abin da yanka ne, to sai yaga kamar yayi ha'inci, ya zo ya ɗaure kansa a masallaci. Abin da ya ja masa wannan, akwai ƴaƴansa da dukiyarsa a cikin su Yahudawa Banu Quraiza. Saboda haka ne Allah yake mana faɗa da mu da kowa da kowa, kada mutum ya sake wajen ‘'ya'yansa da matansa su raba shi da hanyar Allah. Walamu, ku sani, annama amwalukum, iyaka dukiyoyinku, wa auladukum da ‘'ya'yanku, fitnatun fitina ne, wa anna Allah indahu ajrun azim. Kusan kuma Allah yana da lada mai girma fiye da dukiya, fiye da ‘'ya'ya. Malamai suka ce menene yawanci ake gabatar da dukiya akan ‘'ya'ya da iyalai? Saboda zamawar dukiya ‘yar uwar rai ce. A wani lokaci mutum yakan gabatar da ƙwace masa dukiya gara a kashe shi, wani lokaci ko yakan jefar da dukiya ya gudu. To saboda haka da iyalan, ai mutum ba zai samu ‘'ya'ya ba sai ya yi aure, mutum ba zai aure ba kuma sai ya samu dukiya. To saboda haka ake gabatar da dukiya akan ‘'ya'ya din. Wa anna Allah, kusan Allah, indahu ajrun azim, yana da lada mai girma.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم والله ذو الفضل العظيم. Ya ku mu'minai, wannan irin kira na surorin Madina ya zo Alqur'ani kamar sau 89. Duk lokacin da aka kira mu to za a gaya mana jawabi ne daga Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Ya ku mu'minai, idan mutum ya ji tsoron Allah, in ji Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah to Allah zai sa masa mararraba tsakanin ƙarya da gaskiya a zuciyarsa. In dai ka ji tsoron Allah to Allah zai sa maka wani ilimin da malamai ba su da shi. Malamai wanda suke da ilimi ba tsoron Allah, kai in ka ji tsoron Allah sai Allah ya sa maka ma'aunin ƙarya da gaskiya a zuciyarka. Daga jin ƙarya sai zuciyarka ta gaya maka ƙarya ne, daga jin gaskiya zuciyarka ta gaya maka gaskiya ne, in dai ka ji tsoron Allah. A wani wuri yana cewa idan mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Ya hadi kalbahu, Allah zai shiryar da zuciyarsa. In ko zuciya ta shirya, jiki ba zai bata ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi ta jin tsoron Allah. In mun ji tsoron Allah, Allah zai sa mana mararraba, marabin tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk abin da ka ji ba zai rikitar da kai ba. Cewa ka ji waɗansu suna ce malamai sun mai da mu bol, to kai ka mai da kanka bol. Da ka ji tsoron Allah, Allah ba zai zalunce ka ba. Cewa malamai sun mai da mu bol, wannan ya kada, wannan ya kado, wannan ya kada, wannan ya kai ka mai da kanka bol, ba malamai ba. In ka ji tsoron Allah da jin gaskiya, Allah zai gaya maka gaskiya ne.
Da jin ƙarya Allah zai gaya maka ƙarya ne cikin zuciyarka in ka ji tsoron Allah. In baka ji ba kuma, to shine zaka zama bolli, wannan shedan ya ja, duniya ta ja, son zuciya ya ja. Mutanen Allah in sun ja sai su ji nauyi, ba za ka iya bin su ba. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Kuma Allah bayan ya sa muku marabi tsakanin ƙarya da gaskiya din, zai gafarta muku zunubanku, wa yaghfir lakum, wato zai ma'anan takfiru sayyi'at, wato a shafe laifuka. In an shafe laifuka kuma sai a kawo gafara a yi. Yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, wallahu shi Allah zul fadlil azim, yana da falala mai girma. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man amila bima alima awrasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, to Allah zai sa masa ilimi a zuciyarsa wanda da can bai sani ba. In kai aiki da wanda ka sani, yin aiki da wanda ka sani shine ka ji tsoron Allah. Ko ba komai dai ka san alwala gaskiya ce, sallah gaskiya ce, to daga sallan nan in ka ji tsoron Allah komai zai samu a zuciyarka, don zaka zama mai ganawa da Allah. Almusalli yunaji rabbahu.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'an musulmi, yana tuna musu ni'imomin da ya yi musu, cewa da kuna jin tsoro ba ku da ikon ku fito ku yi ibada, amma gashi yanzu Allah ya buɗe komi ya komo hannunku. Ka tuna lokacin da kafirai suka shiga Darun Nadwa suna shawara za su halakar da kai, wannan ya kawo shawara ya za a yi da shi, bayan mutane sun masa mubaya'a a Aqaba kenan, suka ce to Muhammadun nan yanzu kam lokacin barinsa ya wuce, idan muka bashi ya so mu haɗa baki da mutanen ƙasar waje, wataran zai kawo mana yaƙi a gama da shi a daren yau. Suka je gidan shawara, kowa yana ba da shawararsa. Wai zama kurbi kallazina kafaru li yusbituka, waɗansu suka ce abin da za a yi da shi, wato a gina wani dogon gida, kar a sa ƙofa, a ɗaure shi a ciki, ba sai ya ga mutane ba zai ɓadda su, ba sai ya ga mutane ba su ji maganarsa. Sai shaiɗan, wani tsoho da ya shigo, domin ana cikin shawarar, wani tsoho ya shigo ya ce a bashi dama shiga, sai a mu shiga wannan wuri akwai sharaɗi, kai baka cika sharaɗi ba. Sai ce a irin mu ne dattawa wanda za a samu kyakkyawan shawara a wurinsu, na ji abin da ya tara ku, kuna neman ku halakar da Muhammadu ne, muna da shawarar da za mu bayar. Sai wannan tsoho, ashe shaiɗan ne ba mutum ba ne, sai ya ce kai zauna, baka iya shawara ba, baka san yana dangi ba, Banu Hashim da Banu Muttalib za su zo su rushe ginin su ɗauke shi da daddare. Wani ya tashi, wani ya tashi, to ni dai shawara ta, ba ya ce shi annabi ne ba, to mu nan ƙasar ba ruwanmu da annabawa, a ɗaure shi a bayan jaki a raka shi har Sham, can ya je ya karata can. To a cikin taron akwai masoyan annabi wanda ba sa so a kashe shi, ko ba sa kan addininsa amma ba sa so a kashe shi, sai sukan ba da shawara a karkace, a ɗaure shi a bayan jaki, ba zai zo ya ɓata mana ƙasar mu ba, a kai Sham ya je ya karata can. Sai tsoho ya ce zauna, baka iya shawara ba, ba kun ce yana da zaƙin baki ba, ba kun ce zuwa ya sun haɗa baki da mutanen ƙasar waje ba, in an kai Sham ai can zai yi jama'a, wata ya zo ya rufe garin ku, wannan ba shawara ba ce, zauna. Wani ya tashi, kowa ya tashi ya faɗi nasa, kowa ya tashi ya faɗi nasa. Sai daga baya Abu Jahl ya ce to ni dai yanzu na gano yadda za mu yi da shi, wato a ɗaure shi a cikin gini dai an ce wai mutane za su rushe gini, a kai shi can daji kuma an ce zai je ya samo mutane su zo su rufe gari. To shawarar da za mu yi, mu samu katti mutum 40 masu dangi daban-daban, mu ba su takubba su je ƙofar gidansa, in ya fito su yi masa kisan mutum ɗaya. Banu Hashim da Banu Muttalib, wato dangin su ba su da iko su yaƙi da dangin mutum 40 ɗin nan, iyaka su ce a nemi diyya. Raƙumi 100 ne, raƙumi 100 wani abu ne a wurin dangin mutum 40? Sai aka ce wannan ya yi kyau, wannan ya yi kyau. Tsoho ya sa albarka, shedan kenan, magana ya yi kyau. Sai aka tabbatar da wannan. Sai Jibril ya ga manzon Allah abin da aka shirya. Suka zo suka zauna a ƙofar gidansa da takubban suna jira ya fito. Allah ya kame su, manzon Allah ya fito, ba su ji shi ba, ba su gan shi ba, ya ɗauki ƙasa ya zuzzuba musu a kansu ya wuce, ba su ji shi ba su gan shi ba. Shikenan ƴan kallo suka ce me kuke jira? Suka ce Muhammad. Kaje Muhammad ya fita, kowa ya shafa kansa mai ji mana, ai muna mamaki ne. To wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk Ko su kore ka, liyusbituka, ko su daure ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka daga Makka. Duk dai sun yi wannan shawara. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna maka mugun tanadi, Allah yana musu mugun tanadi. To wanda Allah yake taimakonsa da wanda jama'a suke taimakonsa, wa yake taimako? Allah shine mai taimako. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah ya fi kowa iya mugun tanadi na sakayya. Wannan ana kiransa mushakala, ba a dangana abu Allah abu mara kyau.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wannan kafirai lokacin da duk aka karanta musu alqur'ani sai su ce ba larabci ba ne irin wannan, ai mu muna da dama mu yi irin wannan, domin akwai Nadr ibn al-Haris a cikin maganar, shine yake ɗauko jaridu yana kawowa Makka, yana karanta musu labarai, yana cewa Muhammad yana karanta muku labaran Adawa da Samudawa, ni ina karanta muku labaran hira da labaran menene. Shine Nadr ibn al-Haris da aka kama shi a Badar, shi kam a cikin fiskokin da aka bayar bai samu ɗaya ba. Kamun Badar dai ko dai mutum ya biya fansa, ko kuma in ya iya rubutu ya koya wa yaran Madina guda 10 rubutu, fansansa kenan. Amma shi Nadr ibn Haris, manzo Allah ce ba shi da wani amfani, ya sare kansa kawai, sai aka sare kansa. Suna ce law nasha'u, mu ma da mun ga dama, wallahi la qulna misla hadha, da mun faɗi irin abin da Muhammadu yake faɗa. In hadha illa asatirul awwalin. Ai maganganu ne irin hira na mutanen da, ai tatsuniya ce irin ta mutan da, waye ba zai iya yin wannan ba?
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا، حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Yana daga cikin miyagun mugun rabonsu cewa suna da iko su kawo wani abu kamar Qur'ani, cewa za su kashe manzon Allah ko su ɗaure shi ko su kore shi. Ga wata magana ma wanda suka faɗa wanda ba taɓa samun mai hankali ya taɓa yin wannan ba. Wa iz qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Suka rantse suka ce abin da Muhammad yake karanta wannan tatsuniyar mutan daɗin nan, Allah muna roƙonka wannan abu in gaskiya ne kamar yadda Muhammadu yake faɗa, ka sako mana hadirin duwatsu. Wai ba su ce in gaskiya ne Allah ka shiryar da mu ba, a'a, wai in gaskiya ne Allah ya sako musu hadirin duwatsu daga sama, au ko kuma itina bi azabin alim, ko kuma kai mana irin azaba mai raɗaɗin nan wanda Muhammadu yake ba da labari, ai duk wanda ya karyata manzon Allah zai gamu da azaba, to ka sako mana hadirin duwatsu ko kuma kai mana azabar in dai wannan abu gaskiya ne daga gare ka. Wata rana Muawiya yana magana da wani mutumin Yaman. Mutanen Yaman su ne masu sarauniya Bilkisu. Yana magana da mutanen Yaman sai ya ce masa, yanzu ku a duniyan nan akwai wanda suka fi kankantan hankali kamar mutanen Yaman, wanda suka naɗa sarauniya, ga mazaje iri-iri amma suka naɗa wa kansu sarauniya? Sai mutum ya ce, eh, ba wanda suka yi wannan mummunan hankali sai wanda suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir lana hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Ba waɗanda suka fi wannan mummunan hankali da ƙarancin hankali kamar wanda suka ce Allah in dai abin da Muhammadu yake karantawa gaskiya ne ka sako mana hadirin duwatsu ko kuma kai mana azaba. Inda waɗanda suka fi wancan kankantan hankali, to waɗannan sun fi wancan kankantan hankali.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Allah yana cewa ai ba su ake kallo ba, rashin sauko azabar da rashin yi musu azabar ai ba su ake kallo ba, ba yadda za a yi Allah ya musu azaba kana cikin su, ba za a yi musu azaba ba kana cikin su. Allah yana ce inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi wa yu'id, wata ran za su gamu da mummunan kamu. To amma Muhammadu yana ciki, saboda haka ne aka fito da su daga haramin Allah, Aka fito da annabi daga haraminsa, aka haɗu a wani ƙauye mai suna Badar, a nan aka yi ta. Ba yi abun a cikin haramin Allah ba, ba yi abun a cikin haramin manzon Allah ba, a nan Badar aka yi, aka kashe mutum 70 manya-manya, aka ɗaure mutum 70 manya-manya. Manzon Allah ya tura su cikin tsohuwar rijiya, yana a ranar Badar kenan, yana gaya musu, mu dai mun tadda alƙawarin Allah ya zama gaskiya, yaya kuma kun tadda alƙawarin Allah ya zama gaskiya? To mutanen mu 313, su arnan kuwa su 1000 ne ko dubu ba hamsin. Mutanen mu ba su da shirin yaƙi, sun zo ne za su tari mutum 40 kawai, Abu Sufyana da Amr al-As da karafka na dukiya wanda suka fito daga Sham, ba su da niyyar yaƙi. Suka wannan dama da niyyar yaƙi suka fito, amma duk da haka sai mutum 300 nan suka kori mutum 1000 ɗin nan, aka kama 70 aka ɗaure, aka kama 70, aka kashe 70 ko aka zuba a rijiya. Ma kana la yu'azzibu wa anta fihim, yaya Allah zai musu azaba gashi ko alhali kana cikin su? Ai Allah ba zai musu azaba mutukan kana cikin su. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Ko da ka bar duniya ma, ai tunda suna cikin dawafi suna cewa gufranaka, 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 suna cikin dawafi suna cewa gufranaka, Allah gafaranka, Allah muna neman gafara, Allah muna neman gafara, ai Allah ba zai musu azaba ba. To wannan jama'a musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin mu, domin Alqur'ani ya gaya mana, wa'lamu anna fikum rasulallahi. Ku musulmi fa ku tabbata duk inda kuke fa annabi yana cikin ku. Yana cewa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ya za ku kafirta? Ana karanta muku Qur'ani kuma ga annabi yana cikin ku, kuma annabin ya tabbatar da fassaran wannan, ya ce almar'u ma'a man ahabba. Duk inda musulmi suke muna son annabi. To annabi ya ce duk wanda kake so kana tare da shi, muna son annabi kenan, muna tare da shi. To in an ɗauki hukuncin cewa yana lahira, to ga istighfari a hannunmu. Allah ya ce matukan annabi yana cikin mu ba zai mana azaba ba, ko da ya je lahira, to matukan mun riƙe istighfari ba zai mana azaba ba. Saboda haka ne kuke ganin da suke samun ƙasashe masu yawa ba sa samun wa Najeriya, saboda babu ƙasar duniya da take da istighfari da yawa irin Najeriya. Domin ana da mutane da za a yi lissafin 'yan Tijjaniyar Najeriya tsakanin miliyan 35 ne zuwa 40. Waɗannan mutane kullum sai sun yi istighfari 230. Kuma Allah ya ce in ana istighfari ba zai sauko da azaba ba. Sharrin da suke nufi da musu Amerika da Ingila da Faransa da sauran ƙawaye, wato yadda suke nufi mu da sharri fiye da kowace ƙasa ne, amma ba za su samu dama ba. Da muna istighfari annabi kuma yana tare da mu. Abinda muka yi musu ba daɗi, abinda suke so, wato wannan ƙasa Najeriya tun da ta samu mulkin kai, in aka bata ta tafi cikin hankalinta za ta bunƙasa, ga ta da arziki, ga ta da jama'a, ga ta da ma'aikata, ga ta da komai, za ta bunƙasa, ita ma ta zama ɗaya daga cikin super powers. To abin da ba sa so kenan, suke gaba da ita don su katancana ta kashi kashi, ko ɗan kashi ya je yana bara a wajen su, abin da suke so kenan. Saboda haka suka sa mata ƙahon zuƙa. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu ƙasa a duniya wadda ta sa addinin musulunci take yi kuma da gaske take yi ba da wasa ba kamar Najeriya. In lokacin sallah a Najeriya, a cika masallatayya, a cika zauruka, a cika rumfuna, a cika hanyoyi sallah. Wannan babu shi a wani wuri sai a Najeriya. A sauran ƙasashe ko na Larabawa ne, ko na Larabawa ne, wai lasfika ne ba yi. Ko ƙasashen Larabawa ne, ko ina ya cika da jama'a, amma masallaci fili ne. To saboda haka suke gaba da Najeriya. Babban da Najeriya babu ƙasar da zaka samu ranar Juma'a in shugaban ƙasa musulmi ne, da shi da ministocinsa da sakatarorinsa, duk zaka ji wiwi wiwi sun tafi masallacin Juma'a, ba sa jin kunyan yin sallar Juma'a, ba kamar sauran ƙasashen musulmi ba. Haka gwamnoni in musulmi ne, da su da kwamishinoninsu da sakatarorinsu, duk za a tafi masallacin Juma'a. Sun je wancan Juma'a da wuce, wannan sun je ta gaba ko insha Allah za su je. To babu wannan a cikin dukkan ƙasashen duniya sai a nan Najeriya. Shugaban ƙasa ran da zai je masallacin Juma'a, ai ran nan wata rana ce ranar kallo, sai an jera sojoji a hanya. Ba wai kullun Juma'a ba, kamar talaka. To mu Najeriya abin da yasa kafirai suke gaba da mu kenan. Kuma sun karar da mutanen mu boko, sun iya har sun fi su boko. Amma abin da ɗan Najeriya zai yi, in ya yi aikin gwamnati, ya kafa kamfanoni, abin da zai yi, ya rushe masallacin garin su, ya gina wani babban masallacin Juma'a. Kaga nan nasara bai samu abin da yake so ba. In ya samu kuɗi ya kai uwarsa Makka, ya kai ubansa Makka, nasara bai samu abin da yake so ba. Ashe dai karatun nasu a baki yake, baya cikin zuciya, imanin mu yana nan. Abin da ba sa so kenan su nasara, za mu dinga yin addu'a Allah ya kiyaye mu sharrin su, Allah ya kiyaye mu Najeriya, kiyaye mu sharrin su.
Wa ma kana Allah yu'azzibuhum wa anta fihim. Ya jama'a, mu riƙe istighfari. Allah ya ce matuƙa annabi na cikin mu ba zai mana azaba ba. Matuƙa muna yin istighfari kuma ko annabi ya je lahira Allah ba zai mana azaba ba. Wa ma kana Allah yu'azzibuhum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba matukan kana cikin su. Wa ma kana Allah mu'azziban, kuma Allah bai zama zai musu azaba ba wa hum yastaghfiruna, alhali suna yin istighfari.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. Sai dai ɗan abin da ba a rasawa, azabar za a yi musu irin abin da ba a rasawa. Me ko zai hana ba za a yi musu azaba ba ko na ɗan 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 kaɗan ma dai, tun daga miyagun ayyuka suna yi. Wa ma lahum alla yu'azzibahum Allah wa hum yasudduna anil masjidil harami. Su ne suke kore bayin Allah masu wa Allah ibada a harami, su ku ba ibada suke yi ba. Sun hana annabi da sahabbai ibada a harami, su ku ba ibada suke yi ba. Sun kore su, sun ƙwace gidajensu, sun ƙwace dukiyarsu. Kuma ya zo, ko da yake lokacin bai yi ba, yanzu muna shekara ta biyu ne ake wannan sura, shekara ta biyu ne na ta hijira. A lokacin shekara ta shida ya zo har kusa da Makka zai yi ibadar, suka hana shi da sahabbansa, dole ya koma da ikon Allah. To irin waɗannan laifuka suna yin su, to ya Rasulullah, ko kana cikin su ko suna istighfari, azabar dai za a dan taba. Wa ma lahum alla yazhumullahu wa yasudduna anil masjidil harami wa ma kanu awliya'a. Ai kaga ran da aka yi yaƙin Badar din, annabin yana nan amma an taba, an kashe 70, an daure 70 saboda mugun halin su da suke yi. Wa ma lahum alla yazhumullahu wa hum suna yasudduna anil masjidil harami, suna tsare bayin Allah gabarin zuwa daki mai alhurma, Kaaba kenan. Wa ma kanu awliya'ahu, sannan su ba mutanen harami ba ne. Wanda ba shi da imani ina ruwansa da harami? Ajaltu ziqatul haji wa imaratul masjidil harami kama namana billahi wal yawmil akhir. Wanda ba da imani mai yada shi ɗakin Allah? Baka imani da Allah ba, baka imani da littafin Allah ba, baka imani da manzon Allah ba, ina ruwanka da ɗakin Allah har zaka hana wani zuwa? Kai ka tafi naka sha'ani mana, kamar bayin Allah zuwa haramin Allah. Wa ma kanu awliya'uhu, in awliya'uhu, wato shi ɗakin Allah, haramin Allah, ko kuma Allah da kansa, in awliya'uhu illa almuttaquna, masu tsoron Allah, masu tsoron Allah su ne majibintan ɗakin Allah kuma su ne waliyan Allah. Walakin aksarahum la ya'lamun, amma yawancin kafirai ba san haka ba.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Idan wani ya ce a to ai su ma suna yin dawafi, ba gashi da an ce mana suna dawafi, suna ce gufranaka gufranaka ba. Allah ya ce ab, ai su aikin da suke a wurin ai aikin banza suke yi. Amma kana salatu indal baiti, ai ba sallah suke yi ba nan ɗakin, a'a, abin da suke bai zama sallah ba. Abin da suke illa muka'an, sai fito haka, suna fito ne kawai a wurin, wata da tafi, da fito da tafi suke. Wannan shine ibada? Ai ba ibada ba ne. Su kori masu ce Allahu akbar, masu karanta Fatiha, masu yin sujada, masu yin sallah, su kore su zo suna fito, suna buga tabuka. Wannan ba abin da ya zamo na ibadansu a wurin illa muka'an, sai dai fito, wa tasdiyatan, da kuma tafi, illa muka'an wa tasdiya. Fazuqul azaba, saboda haka dai za a ɗanɗana musu azaba, ko da yake an ce in kana ciki ba za a musu azabar ba, in suna istighfari ba za a musu azaba ba, amma saboda waɗannan halaye za a ɗan taɓa musu yin azabar dai. Fazuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfuruna, saboda kafircin da aka ambata ɗin nan wanda kuke yi.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Wato wannan aya da muka karanta wanda muka wuto, Tana ba da tsoro wa dukkan mutumin da yake hannu cikin harkar haji, kada ya yi dalilin da zai hana mutane zuwa haji ta hanyarsa, ko ko ta hanyar su masu biza, ko ko ta hanyar su masu mulki. Duk wanda ya yi hanyar aka hana zuwa haji, to wannan aya tana yin tadbiki a kansa, ko ya hana biza, ko ya hana mutane zuwa. Duk da wanda ya tsare hanya, ya tsare mutane gabarin zuwa haji, to irin wannan aya tana tadbiki a kansa cewa yayi babban laifi ɗin nan irin na waɗannan ɗin nan. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum yastaghfirun wa ma lahum alla yu'azzibahum Allah wa ma yasudduna 'anil masjidil harami, yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa al-muttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Wa ma kana salatuhum indal bayti illa muka'an wa tasdiya fazuqu al'azaba kuntum takfurun. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kafirai yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi, suna kashe kuɗin su da yawa don su tsare mutane ga barin yin addinin Allah. Suna kashe kuɗi da yawa ko ina da ko ina. Yadda musulmi mai kuɗi yake kashe kuɗi akan hanyar Allah, haka kafiri yake kashe kuɗi akan hanyar Allah. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiquna, Allah ce to ga sunan dai, fasayunfiquna, da sannu za su kashe kuɗin nasu akan tsare hanyar Allah din, summa takunu alaihim hasratan, sannan kashe kuɗin ya zame musu abin nadama don buƙata ba za ta biya ba. Summa takunu alaihim hasratan, da ƙarshe summa yughlabun, sannan a rinjaye su. Ran da suka taho su mayaka din na Badar, wato akwai mutum 12 wanda kowannensu in gari ya waye zai ba da raƙumi 10 na ciyar da sojojin kafirai masu tsare hanyar Allah. Wannan abin mamaki, Abbas ma fa yana cikinsu, su masu ciyarwa ɗin nan, yana cikin masu ciyarwa ɗin nan. To, ya ce su kashe kuɗinsu, da duk mai kashe kuɗinsa akan tsare hanyar Allah ya kashe kuɗin, in ji Allah. Daga ƙarshe sun matakuna alim hasratan, zai zame masa nadama, ya kashe kuɗi buƙata bata biya ba. Sun matakuna alim hasratan summa yughlabun, sannan daga baya a rinjaye su bayan sun kashe kuɗin. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Wanda suke abin da yasa aka dawo da wallazina kafaru, bai ce summahum ila jahannama yusharuna ba, bai ce summahum sannan daga ƙarshe a kai su jahannama, a'a, saboda akwai su Abbas a ciki. Amma kafirai kam wanda suka mutu suna kafirai, to da za a tara su cikin jahannama, wato banda waɗanda suka tuba kenan. Kenan mutum ya kashe kuɗin akan hanyar kafirci, ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, da ƙarshe ya musulunta, to wannan wa'idi baya kansa. Idan ya tuba, at-ta'ibu min zambi kamar la zambala. Duk wanda ya tuba ya bar laifi kaman bai taba yi ba, ka yawmin waladatu ummu. Duk wanda ya laifi ya tuba wa Allah, kamar ran da aka haife shi haka zai zama. Wallazina kafaru ila jahannama yusharun. Bayan sun kashe kuɗin su sun yi nadama, kafirai wanda suka mutu suna kafirai za a taro su ne zuwa ga jahannama. Allah ke.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Za a yi wannan ne, wato za a yi azabar ne, za a taba a yi musu azabar ba tare da annabi yana cikinsu, ko kuma suna istighfarin tun da yake ga irin laifukan da suke yi. Kuma musulmi suna kashe kuɗinsu ta hanyar addini, kafirai suna kashe kuɗinsu ta hanyar hana addini. Allah ya yi wannan ne liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyibi, don ya ware mummuna daga cikin kyakkyawa. A ɗakin tasha akwai masu warin gyambo, akwai masu kamshin turare. Ana cikin ɗakin, in kamshin turare ya bugi hancinka ka ji kamshi, in warin gyambo ya bugi hancinka ka ji warin gyambo. Zaman duniya kenan. A bayan an je lahira za a tattara munana duk gaba ke da aje waje ɗaya, a tattara kyawa duk a aje waje ɗaya. Saboda waɗannan in Allah ya ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun, ya ku bayina yau babu tsoro ba bakin ciki gare ku. Sai a taro duk gabaki ɗaya da musulmi da munafikai da kafirai duk aiwo wajen, tunda dukan mu bayin Allah ne. Tunda Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, Sama da ƙasa kowa bawan Allah ne. In Allah ce ya ku bayina, yau ba tsoro ba bakin ciki, duk a tattaro gaba ɗaya za a shiga jin daɗi. Allah ce a wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku miyagu kuwaru, ba da ku nake yi ba, ku miyagu ban da ku kuwaru. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd. Sai hada mummunan waje ɗaya tarin sa daban, kyakkyawan kuma waje ɗaya. Annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihan bayin Allah da mu'minan Allah samu daga cikin sabunsu waje ɗaya. Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an wa yaj'aluhu fi jahannam. Duk a tattara sai a zuba cikin jahannam. Fayarkuma jami'an wa yaj'aluhu fi jahannam. Ulaika, waɗannan mutane, humul khasiruna, su ne suka yi asarar rayuwa, yadda za su rayu su bauta wa Allah, su sha wahala, wato su sha wahalan aikin gona a duniya, su koma gida su samu su kwanta su huta, shine lahira. Amma sun sha wahala a aikin gona a duniya, an zo kuma nan an ɗaure su a ɗaki, an samu su azaba. Amilatun nasibatun tasla naran hamiya. An sha wahala, an sha wahala, an sha wahala, maimakon a je lahira a huta, sai a koma kuma cikin wuta. A'udhu billahi. Ulaika wannan humul khasiruna. Ya jama'a, mu yi ƙoƙari, da mu ake yi ba da waɗansu mutane ba. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Asaran nan fa tana kan kowan mu, sai wanda ya imani, ya yi kyakkyawan aiki, ya yi wa'azi, a riƙe gaskiya, a riƙe haƙuri. Idan mun duba a cikin awa 24, Allah bai wajabta mana bauta a ciki ba sai awa ɗaya tak. Awa 23 duk namu ne ya ba mu, amma kar mu saɓe shi a cikinsu. Sallar safe minti 15 ishe ka har cikin jama'a. Sallar azhar haka, la'asar haka, magariba haka, isha haka. Minti 12 sau biyar shine minti 60, awa ɗaya kenan. Sauran duk an baka. To saboda haka ne mutane suke shigar da nafilfili a ciki, yawan sallah, yawan zikiri, yawan istighfari, yawan karatun alqur'ani, don kada yi asaran wannan abun duk ya tafi a banza. Awa 23 duk sun tafi a banza, awa ɗaya kawai naka. Ashe kullun da ka shekara 24 sau biyu ka bauta Allah shekara 2 kenan kawai. A irin wannan ka yi asara. Saboda haka don Allah yawanta istighfari, a yawanta salatin annabi, a yawanta la ilaha illallah, a yawanta sallah, a yawanta ayyuka masu kyau. Lokacin da muke da shi ba shi da yawa, in mun je lahira ba iyaka. Kar mu zama mun shiga cikin wannan asara, Allah ya kiyaye.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Ka gaya wa kafirai ya Rasulallahi, tunda na Badar har na ko'ina a duniya, har na ko'ina a duniya, in yantahu, in suka bar kafirci suka koma cikin musulunci, duk abin da suka yi na laifukan nan, tsare mutane ga barin hanyar Allah ne, kashe kuɗi akan bata hanyar Allah ne, hana mutane shiga addinin Allah ne, duk laifin da suka yi, in dai suka bari suka musulunta, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, abin duk suka yi mummunan nan Allah zai musu gafararsa. Allah kenan. Duk laifin da kai, da mutum zai shekara 100 yana kafiri, ya je ƙarfe 10 wajen malami ya ce yana so ya zama musulmi yau, malam yayi murna ce kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malami ya faɗi, kafirin nan na da shi ma sai ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya masa albishir, ya gaya masa abin da ya wajaba kansa. Abin da zai wajaba kansa na farko dai sallah. Sallah tana da sharadi sai lokaci yayi. Karfe 10 na safe lokaci bai yi ba. Sallar su wanka su alwala duk sharadin sallar ne. Sallan kuma tana jiran sharadin ta shine sai lokaci yayi. Zai koma gida ya faɗa musu yanzu yau fa ya zama musulmi, sai ya gamu da mota ta kaɗe shi ya mutu a hanya. Shi kenan kafircin shekara 100 ya tafi a banza. Aljanna zai shiga ba iyaka, ba wani mala'ikan da zai tsare shi a hanya, aljanna zai shiga. In yantahu yughfar lahum ma qad salaf. In mutum ya bar kafirci ya tuba, duk abin da ya aikata an masa gafara. Al-islamu yajubbu ma qablahu. Wa yaudu, amma in sun ki bari suka ci gaba, wa in ta'udu na'ud, in suka koma za mu koma, in suka koma kafircin su za mu koma musu azaba tun daga duniya har lahira. Wa qad madat sunnatul awwalin, sun riga dai sun ji yanda muka yi da kafiran annabi Nuhu, kafiran annabi Hudu, kafiran Annabi Salihu, kafiran Annabi Ludu, kafiran Annabi Shu'aibu, kafiran Annabi Musa, su Fir'auna kenan, da Yahudawa, kafiran annabi Isa wanda har yanzu muna tare da su ɗin nan. To in dai ba su bari ba, to wannan abu zai same su abin da ya sa mutan daɗin nan.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وقاتلوهم, Allah ya ba da izini wa annabi da jama'arsa in dai an rasa kowace hanya, an rasa kowace hanya ta zaman lafiya. Dama da farko shi jihadi yana da sharuɗa. Sharaɗinsa na farko a samu shugaba ko imam ko amir ko sultan ko khalifa mai ƙasa ya ce ya yadda an masa mubaya a alal kitabi was sunna, ya yadda an masa mubaya a alal kitabi was sunna. Su kuma jama'a sun yi mubaya akan wannan, to sai a saurari me zai ce. To shine zai naɗa komandodi masu ba da command, wato wanda suke za su ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To sai ya aika takarda gari kaza muna kiranku, in masu tsafi ne a ce ya ayyuhan nasu budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. In kuma masu littafi ne, ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu anna muslimun. A kira zuwa ga Allah nan mahalicci, Allah nan mai aiko annaba in sun san annaba. To in sun ki ta ce to shikenan, fa in janahu lisana fa laha, ku zo mu yi sulhu na zaman lafiya, mu mu riƙe namu, ku ku riƙe naku, har lokacin da Allah ya ganar da ku. To sai a rubuta yarjejeniyoyi na zaman lafiya. Idan sun ki wannan, to abin da za a rubuta ce to shikenan, yanzu kan mun gane ba zaman lafiya kuke so ba, kun ki zuwa ga Allah, kun ki zuwa ga amanar zaman lafiya, kuna so ne sai ranar Idi mun je sallah ku je ku rufe mu ku halakar da mu, ko ranar Juma'a. To yanzu kan mu rubuta yaƙi za mu yi da ku, duk wanda ya ci nasara shikenan. In mu muka ci nasara mu kawo da mugun iri, mu shimfiɗa addini, in kuka samu nasara a komar da mu aljanna mu huta. Wannan shine hanyar jihadi. To in duk hanyoyin nan sun gagara, sai Allah ce wa qatiluhum, sai ku yaƙe su kawai, domin babu tsoro. Fala takhshawun nasu wakhshawni. Dama shi addinin musulunci addini na zaman lafiya, amma kuma duk da haka ba addinin tsoro ba ne. Wa iyaya farhabuni, Allah kada yake jin tsoro cikin musulunci. Fala takhshawun nasu wakhshawni wa qatiluhum, ku yaƙe su hatta la takuna fitnatun, har kada wani abu ya saura na bautan wani Allah. Wani Allah nan ko katan mutum ne, wani Allah nan ko dodo ne, kowanne dai, hatta la takuna fitnatun. Domin fitina nan shine tsafi, bauta wani Allah. Hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, sai duk addini ya zama na Allah. Fa in ta'au, in ko suka ce sun tuba fa inna la ma'amul basir, Allah yana ganin abin da suke aikatawa. In tuban nasu na gaskiya ne, to a rubuta yarjejeniyan zaman lafiya, in zaman lafiyan ne, in musulunta ne kuma ya fi kyau.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Fa in tawallaw fa'lamu anna Allah mawlakum ni'mal mawla wa ni'man nasir. Fa'lamu anna Allah mawlakum ni'mal mawla wa ni'man nasir. Fa in tawallaw, in ko suka ce ba a yadda ba, ayyakin mana, aje ayyakin mana, shikenan ayyakin. Allah ce ayyaki, ku Allah ne mataimakin su, ku Allah ne mataimakin ku, ku musulmi, wato mu musulmi. In aka ce ayyakin, to ayyakin Allah ne mataimakin mu, Allah ne wanda yake jibinta al'amarin mu. Su kuma zalika bi anna la mawla allazina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Allah yana jibintar muminai mutanensa, kafirai ku ba wanda zai taimake su. Ya ishe ka dai 300 suka yi fada da 1000, amma 300 ne suka yi rinjaye. A ni'mal maula wa ni'man nasir. To a nan ne za mu ajiye karatunmu, ni'mal maula wa ni'man nasir. Fa in tawallaw fa'lamu anna la maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah shine Ubangijinmu, shine majibincin al'amarinmu, shine mai taimakon mu. Madalla da Allah majibincin al'amarinmu, madalla Allah mai taimakon mu. Za mu ajiye karatunmu nan kuma sai Allah ya kai mu baɗi. Allah ya sa mu je baɗi da rai da lafiya da kwanciyar hankali. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba su kai baɗi a cikin mu ba Allah ya musu gafara. Allah ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a musulmi, wannan littafi da muka karanta shi Alqur'ani shine wanda Allah ya ajiye tsakaninmu da Allah. Wannan littafi shine tsakaninmu da Allah, wanda Allah ya miƙo Gefensa yana hannun Allah, gefensa yana hannun wanda ya kama. Duk wanda ya kama ɗaya gefen, to ba zai halaka ba, ba zai bata ba, duniya da lahira Allah yana masa magana, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba tsoro ba bakin ciki. To Allah mu yi ƙoƙari mu riko da wannan littafi, mu yi imani da shi, mu yi aiki da shi gwargwadon ikon mu. Muna cikin wani hali, halin da Allah ya gajiyar da duniya. Shi Allah fa'alul lima yuridu ne. Duk abin da ka gani yana gudana a cikin duniya, haka Allah ya so. In ya saba da shari'arsa bai umurni ba, in ya daidai da shari'arsa haka yayi umurni. Amma duk yadda ya so haka abin, kowane abu yake gudana.
Akwai masu son wazifa a ƙasa da yawa.
To, an gaya mini akwai masu son Tijjaniya, zan ba su Tijjaniya. Ɗariƙar Tijjaniya tana da sharuɗa. Sharaɗi na farko, in an shiga ba a fita. Ma'anansa, mutum ya cika alƙawarin Allah, wa afu bil ahad innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawarin Allah, alƙawarin Allah abin tambaya ne. Wa afu bi ahdillahi idza ahadtum. Kowa ɗauki alƙawarin Allah ya zama dole ya cika. Wal yufu nuzurahum, lalle mutum yayi bakace dole ya cika. Manzo Allah yana ce man nazara yuti Allah falyutihu. Duk wanda ya nuzuri zai bauta Allah dole ya bauta masa. To wannan istighfari da za a baka guda 230 kullum, salatin annabi da za a baka 262 kullum, la ilaha illallah da za a baka 300 kullum. To wannan sun zama alkawari a kanka kamar raka'o'in sallan farilla ne za ka yi su har zuwa mutuwa. Ɗaya kenan, an shiga ba a fita. Ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, dukkan ɗariƙun waliyai gaskiya ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba Shehu Tijjani Tijjaniya, ya ce masa kar ya haɗa ta da wata ɗariƙa, duk ɗariƙun da suke hannunsa ya ajiye su. Saboda haka Tijjaniya ba haɗa ta da wata ɗariƙa, tare da sauran ɗariƙun ma masu kyau ne, kamar yadda ba haɗa kindirmo da miya, to ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa. Na uku, ba ziyaran waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Waliyai muna son su, muna girmama su, amma su waliyai da yake suna kishin almajiransu, kamar yadda masu iyalai suke kishin iyalansu, yadda suka nuna don haka za mu yi musu. Kai da iyalinka, in ka ce an yi wani bako kana so ta je ta gaishe shi, sai ta je ta gaishe shi. Amma in ita ce kawai ta je ta gaida bako, ka dawo daga tafiya 11n dare, baka same ta ba, sai ta dawo ta same ka, ina kika je? Ai an yi wani bakon malami ne mai wa'azi, na je jin wa'azi kuma ba mai masa shara, na tsaya ne masa shara, yana son ruwan dumi na dumama masa ruwa, shi yasa na daɗe haka. Malami ta ambata, za ka yadda? Ba za ka yadda ba. Ta saboda haka Tijjaniya ta ce ta yadda a ziyarci annaba don iyayenmu ne, ta yadda a ziyarci sahabbai don baffaninmu ne, ƴan uwan babanmu ne, ta yadda a ziyarci waliyan Tijjaniya domin yayunmu ne ko kannanmu ko ƴan uwanmu. Wannan ba wani damuwa. To in an shiga ba a fita, ba hada da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu waliyai da suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah. Shehu Tijjani ya ce dukkan mai ɗariƙa lalle ya kula da sallah, ya yi ta ma cikin jama'a in jama'an sun samu. Sannan kuma a girmama iyaye, a yi musu biyayya. Shehu Tijjani ya ce duk mutumin da ba ya girmama iyayensa, da matar da ba ta girmama mijinta, to kar a ba su ɗariƙarsa, ba ɗariƙa irin wannan mutanen ba ne. Sannan kuma yin sallah cikin jama'a, da girmama iyaye wanda na faɗi, da kuma yin wazifa cikin jama'a in ka samu jama'a, da zikirin juma'a cikin jama'a, ko ba a shan taba. Idan mutum ya ke wannan sharadi, ya yarda, na ba shi wannan ɗariƙa ta Tijjaniya da izinin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To jama'a, lokaci ya yi tajdidi, ko duk masu neman tajdidi, mu musu tajdidi lokacin da za mu yi Fatiha, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a gaba ɗaya, dukkan mu roƙa wa ƙasar mu alheri na duniya da lahira, cewa Allah ya kiyaye ta sharrin duniya da lahira. In lokacin yayi, to za mu yi addu'a na tajdidi gaba ɗaya. Ya jama'a musulmi, a mai da hankali. Wato shi jahili, wato mu jahilai, amana ne Allah ya danka mu hannun malamai. Su ko malamai Allah ya danka su amana hannun waliyai. Waliyai kuma kullum suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka yi mamaki in kaga wani mutum ya ɗauko wani abu kaman kadangare, kaman menene, ya sa a kunnensa yana magana yana dariya shi kadai, wasu nan abin salula, yana magana da wata ƙasa. To kar ka yi mamaki, kai in ka sa aljihu ba za ka fitar da wannan abun ba. Shi yana da iko, kai baka da iko. To ashe waliyai gaskiya ne, tunda muna tare da mutane su fito da wani abu kaman kadangare, kaman kwado, su yi haka suna magana suna dariya, wai suna magana da waɗansu ƙasa. Kai ko in ka sa hannunka aljihu ba za ka fito da wannan abun ba. Kashi akwai waliyai kenan. Ka yadda waliyai yanzu nan suna magana da Annabi kenan. In baka yadda ba, to salula ƙarya ne. In ko ba ƙarya ne, kai kai naka mu gani. Kai da baka da hujja, baka da sultani. To lalle akwai waliyai kuma har gaba da gobe suna nan, ko suna yin karamomin su, amma ba irin karamomi irin na da ba. Karamomi na da ai an wuce nan. Ka tashi sama, Mutanen Amerika suna tashi sama, Faransa sun yi Concorde, ka tashi sama kai ka ce wa mutane menene? Ai ba karama ba ne wannan. Ga satellite, ga shi salula da ake faɗi, ga kwamfuta, abubuwan mamaki duk sun ƙare yanzu. Ka bi Allah, ka bi annabi, ka ji kana son sa fiye da ranka, shine karama yanzu. Ka bi Allah da gaskiya, ka bi annabi da gaskiya, ka ji kana son sa fiye da ranka, to yanzu shine karama. Saboda haka jama'a musulmi, lokaci ya yi mu zubar da ƙarya. Nasara Ingilishi da Faransa da Amerika sun haɗa mu faɗa da junanmu, sun kafa mana wasu ƙungiyoyi a cikinmu, suna yi musu aiki, sun raba mana masallaci, sun raba mana aure, sun raba mana zumunta. A dubi limami a ce kar ka bi limamin garin ku, kafiri ne. A liman kafiri, kai taɓa jin liman ba fasto yake ba, limamin juma'a kafiri ne. Da Allah wannan magana tana sauraro a wajen musulmi? Liman ne amma kafiri? To ya zai in zai sallah tun da kafiri ne? Kafiri dai ba ya ce Allahu akbar, ba karanta Fatiha. Ko yana yi? To liman ya zai kenan tun da kafiri ne? To abin da irin wannan mutane bannan da suka yi mana a ƙasar nan, maganinta kowa ya amfani da hankalinsa da imaninsa. Hankalinka da imaninka, yanzu in ka tashi daga garin ku za ka kai matarka haihuwa asibiti. Haihuwar yayi nauyi, za ka kai ta asibiti haihu. Sai mota ta tsaya kana zuba mai, sai wani mai goya ce, "Na za ku?" "Ai zan kai iyalina ne asibiti, abin yayi nauyi." "Tab, kai mini ita ɗaki nan na iya." Za ka bashi shi mai noma din? Eh? To shi addini haka yake, ba da gonaye, kowa nasa ne? Duk wanda ya naɗa rawani ya saki gemu kamar masa ya zama shugaban addini? Addini wasa ne? Ai maka ko na wata 6 ka dawo kai mutane kana zagin wale, shine addini? To wallahi kungiyoyi ne na rushe addini. Lokacin da aka yi gatari, itace ya ta kuka, halaka ta zo, sai gatari ya ce itace kar ya sake yin kuka, in ba haɗa da ɗan uwanka ba zan iya sare ka ba itace. Kota, wato gatari ba kota zai sari itace? Kota mece ce? Itace ne. To saboda haka ne kafiran Amerika da Ingila suka sayi waɗansu laran baya, ba zan ce Larabawa ba, laran baya suka saye su. Shin wanda suka kori annabi daga Makka bare-bari ne ko Hausawa ne ko Fulani ne? To har yanzu suna nan. To su ne Amerika da Ingila suka sayi irin waɗannan mutane, duk abin da suke so za su yi musu, zuwa sun ce duk abin da suke so za su yi musu. Suka zo suka kafa mana masallatai, zagin Shehu Tijjani, zagin Sidi Abdulkadir, zagin Fatiha, Salatul Fati, harraka sharri a cikin ƙasa, a yi ta yin tatsina kullum ba zaman lafiya, don su biya bukatan ƙawayen Amerika da Ingila. Don Allah mutum ya gane. Ubangiji ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce idan wani fasiki ya kawo maka labari mara kyau, kar ka yi aiki da shi, kar ka jefar, ka yi bincike, in ya tabbata ka yi aiki da shi, in bai tabbata ba ka jefar. Amma daga ji ka karɓa ka yi aiki da shi, to za ka yi nadama. To waɗannan mutane sun ce kar ka bi limamin garin ku kafiri ne, abin da za ka yi, ka bi umarnin Allah, ka yi bincike. Sai ka je ka tada liman, alaga wata malam, na daɗe ina yin kuskure, ina bin ka sallah, amma yau zan zo in bi ka sallah, sai aka ce min kai kafiri ne, saboda haka na zo in tabbata, alaga wata malam, kai kafirin ne. Ta abin da limami ya gaya maka shine ainihin gaskiya. In ya ce maka shi kafiri ne, shikenan an huta, kar ka ƙara bin sa sallah. Amma ya ce wallahi, ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa ya gaya maka wannan magana? Wataƙila masu zagin Sidi Abdul Qadir ne, masu zagin Shehu Tijjani, masu zagin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin din su ne. To wanda ya zagi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati, ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Sidi Abdul Qadir, don ya ce mini kafiri, wani abu da Allah ka bi ni sallah, ni dan uwanka ne musulmi. Don Allah don Annabi jama'a mu sulhunta tsakanin mu, mu zauna lafiya, mu koma kamar yadda muke da, mu yi sallah da junan mu, mu yarda da junan mu, kada mu yawaita jama'an kafirai, jama'an shedan, mu rage jama'an annabi. Yanzu duk taron nan kace jama'an nan duka gaba ɗaya ka ƙwace hannun annabi ka ba shedan, mutumin Amerika da Ingila. Dan Allah ka kyauta? Ka nan duk taron na kafirai ne. Ka ba da mu wajen muna azumi. Sannan duk kace ka ba da mu wa shedan, ka ba da mu wa Amerika, mu ba mutanen annabi ne. Ka kyauta cikin musulunci? Addini ba daga cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ka faɗi wannan, to duk mutum da yake so ya gaya maka kafiri, annabi ce sai ya fasa zuciyarka ya ga la ilaha illallah da gangan ka faɗa ba ta kai zuciya ba. Abin da annabi ya faɗi kenan. Ya jama'a musulmi, lokaci yayi mu sulhunta tsakanin mu, fattaqullaha aslihu zata bainakum. Mu sulhunta tsakanin mu, mu yarda junan mu, mu bi addinin mu kamar yadda yake. Mu daina yin abubuwa marasa kyau, mu yi ta rage jama'an mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya mana gafara. Duk wanda suke tsayawa suna taimakon mu, Allah ya taimake su. Allah ya tsaya musu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunmu da bukatunsu. Masu tsayawa cikin harkar mu ta addini, Allah ya tsaya musu, Allah ya kyauta musu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci.
Amin.
Oh, to sarki, wakilin Sarki Zazzau, ka zo ka, dan madamin Zazzau, ka zo ka kai mana jawabi sannan mu yi addu'a. Akwai saura kai minti 4? Ya kai minti 4?
Gyara masa abin
To, an ba shi wannan ne.
Wannan ne mai wannan yanzu. Yana yi wannan?
Allah.
Kura. Yana yi ba. Yana zai kashi. Ba shi karɓar nan. Wannan.
Allah muna ba mutane haƙuri, nau'i ne na jihadi, kuna azumi kuna zaune a cikin rana, Allah saka muku da alheri, nau'i ne na jihadi aikin Alqur'ani. Alaikum salam.
Wannan abu ya sa abin mamaki. Duk mutumin da ya tsaye ga jama'a musulmi mu saurari malam sun ji wa'azinsa. To daman kullum wa'azi wato mai shiryarwa ne. Wa'azi da ake yi ana yi ne dan musulmi su shiryu su zan uwa ɗaya uba ɗaya. Sako ne ga wajen mai martaba Sarkin Zazzau, kullum abin da yake cewa musulmi mu haɗa kanmu mu zan uwa ɗaya uba ɗaya. Idan mun haɗa kanmu babu shakka ba za mu kari ba. Gashi ma duk abin da faɗa a nan wurin malam ya riga ya faɗa, ya tabbatar da musulmi lokaci ya yi da za mu kiliya mu dawo mu haɗa kanmu mu zan uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar yadda malam ya bayani a baya, wanda yake cewa kafirai sun tara mana, sun ɗago mana wani abubuwa wanda ba mu san kansa ba, ya ce ku ba wannan maganin su illa ban da roƙon Allah da istighfarin nan. Wanda duk ya bar istighfari ya san ya babba da kowa ya shi.
Alhamdulillah.
Istighfari shine wanda zai kankare maka zunuban ka, ya sada ka da rahama Ubangiji. Ya kamata duk abin da malam ya faɗa ɗin nan mu ji shi, mu yi aiki da shi, mu samu tsira duniyar mu da lahirar mu. Shi kuma malam muna roƙon Allah,
Allah saka, na gode.
Abu da yayi da kuma yake yi, Allah Ubangiji ya sa ‘ya'yansa su gaje shi. Wannan ‘ya'yansa kuma da Allah ya sa musu albarka, muna fata ‘ya'yan malam sun zama malam. Muna nan muna biyayya ga malam, muna nan muna biyayya ga abin da yake faɗa. Muna kuma jawo hankalin musulmi, ƙasar mu tana cikin wani irin hali, mai mata addu'a shine ya fi mu dinga zargin su. Mai wa ƙasar nan addu'a dare da rana, Allah Ubangiji ya kare duk wani fitina za su ƙasar nan. Muna roƙon Allah, Allah ya kare mana ita. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ba mu.
Mun gode ranka.
Madakin Bade ya kawo zakka naira 10,000.
Madakin Bade ya ba da naira 10,000 zakkai. Allah saka da alheri.
Amin.
Da Kano shine aiko da saƙon turare da kuɗi.
Allah saka da alheri. Jama'a, yanzu za mu yi addu'a, amma kuma za mu gayyaci kowa da kowa ko a cikin mota hanyar komawa gida. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 50, kuma wanda ya iya Salatul Fati ya karanta kafa 100, ya Latifu kafa 1000, da niyyar Allah ya kiyaye ƙasarmu daga dukkan kowane sharri.
Amin.
Allah ya kawo wa ƙasarmu dukkan alheri.
Amin.
Wanda bai iya Salatul Fati, duk salatin annabin da ya karanta guda 100, ya kawo ya Latifu 1000. Allah ya ba mu alheri a ƙasarmu da kwanciyar hankali da zaman lafiya da arziki.
Amin.
Allah ya kiyaye mu sharrin Yahudu da Nasara da sharrin dukkan masu sharri. Allah ya sa mu zauna lafiya, ƙasar mu ta bunƙasa, addini mai bunƙasa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Amin.
Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marigayen mu kaman shi mai jan baki nawa wanda ya rasu, wanda rana ce barawar haka muna tare da shi, gashi yanzu shi ya koma wajen Allah, Allah ya masa gafara.
Amin.
Malam Iliyasu Kura, Allah ji kansa, Allah masa gafara. Duk dai marigayen musulmi Allah ya ji kansu.
Amin.
Su Malam Usman Fullati da sauran dai bayin Allah waɗanda suka rasu a cikin wannan shekara, Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya musu gafara.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya kyauta mana.
Amin.
Allah ya biya bukatunmu duk gabaki da.
Amin.
Duk wanda ya zo nan Allah ya biya bukatarsa.
Amin.
Duk wanda yake da niyyar zuwa bai samu zuwa ba, Allah ya bashi lada.
Amin. Amin.
Wanda ya niyyar zuwa bai samu zuwa ba, Allah ya bashi ladan niyya.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya maishe ku garurukan ku lafiya.
Amin.
Allah ya maishe ku ƙasashen ku lafiya.
Amin.
Wanda suke mutanen makwabtanmu na ƙasar makwabtanmu sun zo, Allah ya kai su gida lafiya. Jama'a mu da Allah ya maishe ku gida lafiya, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Abubakar ya ba da 10,000.
Alhaji Abbas Abubakar ya ba da zakka naira 10,000, ya ce zai bayar an tashi. Allah saka da
Allah ya saka da alheri.
Ya rasu.
Amin.
Ya rasu bai mashi addu'a. Malam sai.
Allah ya ji kan mahaifinsa.
Amin.
Jama'a musulmi, Allah ya ji kanmu. Allah ya mana gafara. Allah ya mana alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira.
Amin.
A yanzu za mu yi Fatiha da Salatul Fati gaba ɗaya. An yi tajdidi wa dukkan mai bukatan tajdidi, kuma an yi sallama, kowa Allah mai da shi gida lafiya.
Amin.
Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Allah ya kiyaye mana gwamnatocin kasanmu, Allah ya kiyaye mana ma'aikatanmu, Allah ya kiyaye mana jama'ar kasanmu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya sa mana albarka cikin dukkan harkokinmu na noma da kiwo da fatauci da sana'o'i, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu zauna lafiya. Fatiha da Salatul Fati uku uku.
Fatiha da Salatul Fati uku uku. Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وحرنا وعبدنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وعاصينا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun gode wa gwamnati wanda suka ba mu dama mu yi amfani da rediyoyinsu da talabijin nasu da ma'aikatansu. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kiyaye mana su, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya tsaya yi mana taimako cikin wannan harka, Allah ya taimake shi, Allah ya saka da alheri. Assalamu jama'a, Allah mai shehu gida lafiya. Assalamu alaikum.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.